Alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu nuna wa 'yan uwa yanda ake gudanar da P2P, kamar yanda na yi bayani a wancan bidiyo din da na fara part 1 na P2P, irin alkhairi din da ake samu a P2P, kamar yanda nuna mutane transactions din da na gudanar da irin yanda wannan application yake da daɗin amfani a gurin wannan transaction na trading na P2P. Da farko dai, kamar yadda na ce zan yi mana amfani da wayoyi guda biyu, akwai waya guda biyu da zan yi amfani da su. Kamar yadda muke gani, wannan shine application na farko wanda shine waya na, sannan kuma akwai ɗaya wayan wanda shi ma idan muka duba zamu ga gashi yana daga nan gefen, shi ma akwai $1 a cikin shi, wanda insha Allah duk zan yi mana nuna mana yadda ake buy and sell ne. So da farko yanzu idan kana da buƙatar zaka saya dala akan farashi mai sauƙi ko kuma sayarwa, a cikin wannan wayan zan nuna yadda ake saya ne, sannan wancan wayan kuma sai nuna yadda ake sayarwa. Da farko zaka shiga buy a yayin da kake so ka siya ta home page ɗinka ko kuma ta cikin wallet ɗinka. A saboda haka yanzu ni iya abin da nake da shi ina da $14 ne, wanda idan muka je wallet balance nawa za mu ga cewa gashi ina da wannan USDT ta kan TRC20 ne guda 14, a kuma can wurin P2P ina da guda 10. Kowanne wallet ɗin daban-daban ne. A saboda haka yanzu za ka iya zuwa ka yi buy ta cikin wallet ko kuma ta homepage. Saboda haka yanzu ta homepage zan ce buy. You want to buy, so da kake so zaka saya, da zaran ka shigo ga wurin asset nan, ga kuma inda zaka ga orders. A wannan Ethereum din babu wata available order da aka saka ta sayarwa. So za mu duba mu ga TRC20 USDT, shin akwai order ta sayarwa? Gashi ita ma babu wata order ta sayarwa. So idan akwai order ta sayarwa, zaka yi clicking wannan order din ne ka saya. So tunda babu order ta sayarwa, zan fara nuna mana hanyar da kai zaka yi creating order da kanka, sai wani ya zo ya sayar maka. Sannan zan sako order daga cikin wancan ɗaya wayan, sai yanzu a nan ita kuma nuna mana ɗaya hanyar da zaka ga wannan order ɗin available ka saya insha Allah. Kamar yadda na faɗa mana, zaka yi create buy order, create buy trade. Saboda kana zuwa create buy trade, za su tambaye ka ka saka wani asset ne kake so ka yi creating order na sayan shi. A nan wurin za ka yi selecting wannan asset ɗin. Za mu saka wannan USDT TRC20, ita ce muke so za mu saya. Saboda haka estimate amount ɗin da muke so mu saya, guda nawa ne muke so mu saya? Za mu saka muna so mu saya misali guda 100 ne gaba ɗaya. Wannan guda 100n akan nawa nawa kake so zaka siye ta a Nigerian naira? Saboda haka zan sanya ina so zan siye ta ne akan naira 600 shida. Kamar yadda na san in na siye ta 600 idan zan siyar da ita har 700 ko 700 da wani abu in ci riba. Sannan minimum transaction nawa nawa kake so? Misali minimum transaction ɗin da kake so a riƙa yi, wanda ya zo zai sayar maka, meye minimum abin da zaka iya saya? A nan wurin za ka iya sa ko guda nawa ka ga dama. So amma me su wannan exchange ɗin sun sa minimum transaction ɗin da za ka iya yi a P2P $10 ne, daga $10 zuwa sama. To kai zaka iya cewa a'a, minimum transaction ɗinka kawai $50 ne, daga wanda zai sayar ma $50 zuwa $100 shi kaɗai ne kawai zaka iya siya daga wurin shi. To amma anan zamu sa wannan minimum transaction ɗin na $10. Saboda haka minimum transaction ɗin zaka lissafa kuɗin wannan $10 ne. In muka duba a 600 shida, idan zamu sai $10 zai kama naira 6,000 kenan. Saboda haka sai ka sa 6000 a nan wurin. Sannan me maximum transaction ɗinka? Maximum transaction ɗin da kake so zaka yi at a time misali. So za ta iya yiwa iya kuɗinka na guda 50 ne, amma guda 100 za ka saya. Sai ka sayi wannan guda 50 ɗin ka kai ka sayar, sannan za ka dawo ka ƙara sayan guda 50. So za ka iya saka iya kuɗin guda 50 a nan. Idan kuma kana da kuɗin duka guda 100n nan, to kaga za ka iya sa maximum transaction ɗinka kuɗin guda 100 a nan. Kuɗin guda 100 kun ga zai kama naira 60,000 kenan. Sai ka sa 60,000, shine maximum transaction ɗin da za ka yi. Saboda haka sai ka ce proceed. So a nan gurin sun ce apply a rate range between 690 to 800. To a nan wurin farashin suna so ya zama farashin daga naira 690 ne zuwa naira 800. Ba za ka iya sayan dala a ƙasa ba, za mu iya saya a ƙasa da naira 690 ba. Sun daidaita, ba za ka iya saya ƙasa da naira 690 ba. Saboda haka a nan wurin dole ya zama daga 690. So a nan wurin idan muna so mu lissafa wannan kuɗin guda 10 ɗin, kun ga a nan wurin zai canza kenan. Saboda haka za mu ce wannan 6 ɗin, za mu ce wannan guda 10 da muke so mu siya times 690, kun ga kenan zai bamu 6,900. Saboda haka a nan gurin zai koma 6,900. A nan wurin kuma kuɗin guda 100n nan da za mu saya, za mu ce wannan guda 100n times 690 naira, kun ga zai bamu shi kuma 69,000. Saboda haka a nan wurin kun ga za ka sa 69,000 ne. Saboda haka 69,000 shine maximum transaction ɗinka da zaka yi. To kana cewa proceed, zai wuce yayi gaba. Saboda haka yanzu ka yi creating wannan trade ɗin successfully. Sai dai ya kamata a ce na nuna mana wani abu yanda ake yin setting na P2P ɗin kafin ma ka je ka fara buy and sell. Dole kana da buƙatar ka shiga icon ɗin nan.
Idan ka shiga shi wannan icon ɗin, za ka ga akwai P2P setting. A wannan P2P setting ɗin za ka shiga ka yi updating bayananka na P2P, wato lambar wayarka da kuma time ɗin da kake so kake gudanar da wannan transaction ɗin. Duk wanda ya zo zai sayar maka ko zaka saya, kana so ku gama transaction ɗin ku cikin minti 15 ko 20 ko 50, ya danganta, sai ka rubuta. Sannan anan zaka sa terms and condition ɗinka, wato me terms ɗinka idan mutum zai saya ko zai sayar a wurinka. Kamar anan wurin na ce, "Do not include any crypto terms in your payment description", wato kada wanda za mu yi cinikayya da shi idan zai tura mun kuɗi ya sanya wani crypto term a wurin payment description ɗin shi. Za ka iya sa kowanne irin terms and condition, wato ka'idoji da kake da su, wanda sai mutum ya cika su sannan za ku yi transaction da shi. Sai ka yi saving. Da zaran ka yi saving, za ka zo ka yi adding payment method. A payment method ɗin nan za ka yi selecting bankin ka, ka sa account number, ka sa account name, ka yi adding. Kamar yadda muke gani, ni na yi adding bankuna har guda biyu, da GT Bank da kuma PalmPay. A saboda haka wannan shine abin da ya kamata a ce ka yi setting. Kamar yadda na nuna mana yanzu haka, na yi creating buy order saboda da na shiga babu wani available trade. To da na creating wannan buy order din, yanzu wanda ya zo zai saida mu shine zan koma zuwa ga waccan ɗaya wayar. Idan muka duba ita wannan ɗaya wayan, muna da $1 ne a wallet balance ɗinmu, amma a can wurin P2P balance idan muka koma za mu ga akwai dala 20 da na saya a ita wannan wallet ɗin. Saboda haka muka duba za mu ga gata akwai dala 20. Wannan dala 20 ɗin ta hanyar P2P muka yi trading ɗinta, gashi nan aka saye ta. Muka zo notification za mu ga transaction ɗin nan da muka gudanar na dala 20. Saboda haka wannan dala 20 ɗin, idan a ce dalanka tana cikin wallet balance ne a nan wurin, to dole sai ka yi transfer ɗinta. Ga wurin transfer, ta koma wurin P2P. Kamar yanzu wannan guda ɗayan da take wurin wallet balance, muna zuwa transfer, sai mu yi selecting wani asset ne za mu yi transfer, sai mu ce USDT, sai mu sanya amount ɗin, misali 1 ɗin nan da take available balance ɗin mutum da dama gashi available balance 1 ne a cikin wallet. Muna cewa confirm, to za ta koma wannan P2P ɗin. To wadda take cikin wannan P2P balance ɗin ita kaɗai ce. In muka duba ta dawo guda 21. Wadda take cikin wannan P2P balance ɗin ita kaɗai ce wadda zaka iya saidawa ta P2P. Shi kuma nan gurin withdraw ne ake, idan zaka tura ko a turo maka, ta nan ne zaka yi receiving, wanda insha Allah a bidiyon mu na gaba shine abin da zamu nuna wa mutane. To yanzu idan muka koma mu P2P, kun ga akwai buy, akwai sell. Za kuma mu iya komawa ta home kawai, tunda already dalar mu tana cikin P2P, sai mu ce sell. To idan muka shiga sell ɗin nan, muna shigowa nan wurin zamu ga available orders. Idan muka duba zamu ga nan waɗanda suka sa order ne suke da buƙatar sayan Ethereum, tunda asset din Ethereum ne. To zamu koma USDT ɗin nan TRC. To da muka zo USDT TRC, waɗannan kuma su ne waɗanda suka sanya orders, suna so za su saya, I mean, yes, za su saya wannan USDT ɗin TRC20. Saboda haka za ka iya zaɓen wanda farashin ka yayi daidai da abin da kake so a nan gurin ka saida mishi. A nan wurin zan je lalumo wancan order ɗin da na saka ne, sai in saida mishi. Kamar yadda na faɗa mana, hanya biyu ne. Ko dai kana zuwa yanzu a nan wurin kawai sai ka zaɓa wane ne wanda ya sanya order wadda ta daidai da farashin da kake so. In muka duba duk gashi nan odoji ne daban-daban. So idan muka je can ƙasa, ga odan da na saka da account ina kenan, gashi nan na Gabas, zan saya akan 690. So nan na shigo wani wayan ne kamar yadda na faɗa mana. Shi kuma sayarwa ne zaka yi daga nan. Yanzu ina nuna mana hanyar sayarwa kenan. So gashi yanzu six trade ne da shi. Ana considering irin waɗannan abubuwan. Na Gabas ya yi trading guda shida, six trade. Saboda haka kenan yana yin trading. A nan gaba zaka iya considering wannan yawan trading din na mutane wurin yin trading da su. Sannan quantity din da yake da ita guda nawa ce? In muka duba quantity na USDT din da yake so zai saya guda 100 ce. Saboda haka sai ka je nan wurin sai ka yi mai selling. Saboda haka kana zuwa wurin sell, gashi nan za su ce to ka saka amount ɗin da kake so ka sayar mishi. Guda dai 21 ce gashi muke da ita. To sai mu saka guda 10 muke so za mu sayar mishi. Sannan payment method, sai mu yi selecting payment method ɗin da za mu yi receiving kuɗi. Wannan shine payment method ɗin da shi mai wannan account ɗin ya adding. Saboda haka gashi. Sai release fund to escrow, wato idan ka sayar din, ba wai ka sayar mishi ka tura mishi, ba wai ka tura mishi wannan dalar bane ba, a'a, za ka yi releasing ɗinta ne masu ma'aikatan wannan exchange ɗin, za su yi holding nata, za su riƙe ta. Yanzu gashi ka yi releasing. Saboda haka sun ba ku minti 45 ku gudanar da wannan transaction ɗin. Za ka iya chatting da shi wanda kake wannan transaction ɗin da shi. Gashi nan zaka sayar mishi da guda 10, shi kuma zai ga notification. Yanzu muna komawa wancan wayan, da a ce notification ɗina a buɗe yake za ku ga notification ya shigo. Bara mu buɗe mana notification, za ku ga cewa ga notification nan an gaya min cewa, kun ga gashi, Congress app sell order guda 10, wato a cikin guda 100n nan da na sa nake so zan saya, wani zai sayar min da guda 10. Ina zuwa notification ɗina a nan wurin zan ganta notification, ga ta nan. Gashi nan zai sayar min da guda 10. Ga kuɗin da zai sayar min nan, ₦6,900 shine abin da zan tura mishi guda 10. Ga bankin shi, sai in yi kwafi ɗin bankin shi, sai in je in tura mishi kuɗi. Ina tura mishi kuɗi sai in ce "I have paid". Saboda haka ina cewa "I have paid", shi kuma a can wayan shi, shi ma zai ga notification. Muna shigowa a nan wurin za ku ga notification nan ya shigo mishi.
Saboda haka wannan notification ɗin suna gaya mishi cewa wannan trade ɗin da ya saka an sami mai auke, wanda ya saka zai sayar. So gashi nan ya biya kuɗi. Saboda haka gashi nan yanzu sun nuna cewa za mu iya cewa mun yi receiving kuɗi. Saboda haka shi kuma sai ya sa cewa ya yi receiving money ɗin, receive. A nan wurin da ka danna money receive, za su ce maka ka yi confirming ka yi receiving correct amount ne ko kwa. Saboda haka sai ka ce "I have received the correct amount", sai ka yi clicking ɗin shi, sai ka ce confirm. Kana yin confirming, za su nuna maka cewa transaction successful. Shi ma a can, kamar yadda za mu koma wannan wayan, za ku ga sun nuna mishi cewa transaction successful. Idan muka duba balance ɗinmu, za mu ga cewa wannan dalan guda 10 ta shigo cikin P2P wallet ɗinmu. In muka duba, da guda 10 nake da ita, yanzu gashi ta zama guda 20 a cikin wallet ɗina. So wannan shine yadda ake gudanarwa. Sannan zan koma nuna mana ɗaya hanyar kuma. Ɗaya hanyar shine za ka iya sanya oda ita ma, kamar yadda shi ma wancan mai saye ɗin ya sanya oda. To idan ka zo wurin wannan sell ɗin, za ka iya sanya oda kai ma, ka yi creating sell order. Wannan sell trade ɗin, idan ka zo za ka yi selecting wani asset kake so za ka sayar, USDT TRC. Sannan estimate amount ɗin da kake so ka sayar guda nawa ne? Sai mu ce misali guda 10 muke so za mu sayar. Sannan rate ɗin da kake so za ka sayar, akan nawa nawa kake so za ka sayar, shi ma za mu sa 690. Sannan minimum transaction da kake so za ku yi nawa ne? So minimum transaction ɗin, kana son wanda zai saye gaba ɗaya ne, kaga zai zama 6,900 kenan. Sannan maximum transaction shi ma zai zama 6,900. Sannan sai kai selecting payment method ɗinka, wato inda kake so a tura maka wannan kuɗin, saboda za ta iya account ɗinka da kai adding ba guda ɗaya bane ba. Sai ka yi selecting, kana cewa proceed, shikenan wannan trade order ɗin naka ya hau successfully. So anan shi wannan wayan mun saka order zai sayar. To zan koma wancan wayan nawa shi kuma, sai in nuna mana kamar yadda nuna mana cewa hanya biyu ne wurin saya. Sai in je gurin buy ɗin nan. So a nan wurin zan yi selecting wani asset, USDT TRC. Idan muka duba za mu ga ai da ba order ko guda ɗaya, amma yanzu da muka je muka saka wancan order, kun ga gashi ya zo zai sayar da guda 10 akan naira 690. Sai in zo ni kuma a nan gurin kawai sai in ce buy. Wannan ita ce ɗaya hanyar da ake iya saya. Saboda haka kana cewa buy, sai ka sanya amount na nawa kake so zaka saya, gaba ɗaya kake so zaka saya, available balance, okay, ta nawa kake so zaka siya, ta 6,900. Saboda haka sai ka ce proceed. Okay, amount to buy, adadin da zaka saya ne, sai ka rubuta guda 10, proceed. Saboda haka kana cewa proceed, in muka duba gashi kamar yadda na nuna mana a ɗazun, gashi nan a nan gurin, tunda mu ne zamu siya ta nan wurin, gashi nan sun nuna mana cewa ga bankin da zan sa mishi kuɗi nan. Idan na tura mishi kuɗi, sai in ce "I have paid". Shi kuma a can zai ga notification cewa ga wani nan zai saya. Saboda haka zai jira a sa mai kuɗi. Saboda haka yanzu ina tura kuɗi, idan na ce "I have paid", to shi kuma a can zai ga notification cewa wannan order ɗin da ya saka gashi an sami mai saya. In muka duba gashi, okay, waiting for confirmation. Saboda haka a nan wurin shi ma kawai zai ce money receive. Saboda haka yana cewa ya yi receiving money, ya yi receiving correct amount na wannan kuɗi ɗin, shikenan su kuma za su yi releasing wannan order ɗin. Saboda haka gashi nan ita ma ta yi successfully. Idan muka koma can zamu ga ta yi successfully, mun saya ta wannan hanya ɗin, ita ma ta shigo cikin wallet ɗinmu. So wannan su ne hanyoyi da ake saye da sayarwa a P2P na Coinglass, wanda kowane exchanger wannan su ne hanyoyin da ake gudanar da P2P. Ko ka sayar ko ka saya, hanyoyi ne guda biyu. Ko idan ka shiga ka tarar da available trade ka saya, idan ka je saya ka tarar da available trade ka saya, ko kuma ka yi creating trade, mai sayarwa in ya zo ya sayar maka. Haka idan sayarwa ne shi ma ka je yi, shi ma ko dai ka je ka tarar da available trade gashi nan an saka, ka yi selecting asset ɗin da kake so zaka saya, then ka zo ka yi selecting price ɗin da ya maka ka sayarwa da mutum, ko kuma ka yi creating order ka ta sayarwa akan farashin da kake so, duk wanda ya zo in ta mishi ya saya. Wannan shine. Ga waɗanda suke sababbi ne a wannan channel namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.